والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, da ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan masallaci na Karama a nan garin Daura cikin jihar Katsina. A yau Litinin 1 ga watan Zulhijja, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan 5, 2025 miladi. A yau muka shiga kwanaki mafi falala a dukkan yinnai na shekara. Wannan goma ta farkon watan Zulhijja ita ce yinnan da suka fi kowane yinnai falala da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya karɓi dukkan ayyukanmu na alkhairi, kuma ya yafe mana laifuffukanmu da duk abin da muka aikata na ba daidai ba. Duk falalar da Allah madaukakin sarki ya tanada da darajoji da lullunka ayyuka da zai yi, Allah ka sa muna daga ciki. Allah madaukakin sarki ka sa mu ga sallah lafiya, ko ka ba mu ikon yadda za mu bautata ma kamar yadda kake so. Idan ban manta ba, muna cikin alhadisu salasun, hadisi na 30 a wannan littafi namu na Mukhtasar na Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda Imamun Nawawi ya wallafa littafinsa na Arba'una Hadis, Ibn Rajab ya yi sharhi, sannan Dr. Usman Almazid ya yi ikhtisarinsa, ya taƙaita sharhin da Ibn Rajab ya yi. Idan ban manta ba, muna shafi na 170 a cikin sharhin wannan hadisin, inda malam yake cewa ma'anar maskuta anhu wa hukumu. Domin a cikin hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sakata an ashiya'a, Allah ya yi shiru dangane da barin ambaton hukuncin wasu al'amura, wasu abubuwa, rahmatan, domin jin kai da tausaya muku, ghaira nisyanin, ba dan mantuwa ba, fala tabhasu anha, to kada ku yi bincike dangane da su. Wannan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya ce ya yi shiru bai faɗi hukuncinsu ba saboda jin kai a gare mu. To a nan sai malam ya tashi sharhin wannan gaba, shine sai ya ce ma'anar maskuta anhu wa hukumu. Me ake nufi da ababen nan da Allah madaukakin sarki ya yi shiru, bai ce haram ba ne ba, bai ce halal ba ne ba, ya bar su a matsayin ibaha, ibaha. Ko me hukuncin su? Malam ya ce wa ammal maskutu anhu, amma ababen da aka yi shiru ga barin faɗin hukuncin su, fa huwa ma lam yuzkar hukumuhu, su ne waɗanda ba a ambaci hukuncin su ba, bi tahlili, da halattawa, wala ijabi, ko wajabtawa, wala tahrimi, ko haramtawa. Wayannan duk ba a amshi ba da hukuncin su ba. Fa yakunu ma'fuwan anhu, sai zamanto an yi afuwa dangane da su. La haraja ala fa'ili, ma'ana babu laifi ga wanda ya aikata. Wa ala hadha dallat hadhihi al-ahadith al-mazkura ha huna ka hadisi Abi Sa'labah wa ghairi. Waɗannan abubuwan su ne abin da wannan hadisan da muka ambata a baya, kamar wannan hadisin da muke karanta na Abu Sa'laba, suke nuna. Allah madaukakin sarki bai faɗi hukuncin wasu abubuwa ba, ya faɗi hukuncin wasu.
Ya faɗi wasu ayyuka ya ce kusanci ne, wajibi ne a aikata. Ya faɗi wasu ayyuka ya ce halal ne a yi su. Ya faɗi wasu ayyuka ya ce haramun ne a ba su. To waɗansu kuma ba su shiga cikin waɗannan ba. To wannan yake nuna cewa aikata su babu lada, babu zunubi. Yin ka banza, barin ki banza. Allah madaukakin sarki da ya faɗi nau'ikan abinci sai ya faɗi abubuwan da ya haramta. Hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillah. To kaga sai ya ƙyale to abubuwa. Don haka in duk abin da ka gani baya cikin irin wannan, kar ka zo kana cewa me hukuncin shan kanya, me hukuncin shan giginya, me hukuncin shan kunun zaƙi, me hukuncin shan romo, me hukuncin cin dambu, ka zo ka yi ta wahalar da kanka kana bincike. To wayannan maskutun anhu. An ce an kakkaci mushe, kakkaci naman alade, kakkaci naman kare, kakkaci kaza abin da aka yanka shi ba ambaci Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wani abu mai fiƙa kada ka ci shi, dukkan wani abu mai farata da yake fasa abu ya ɗauka kada ka ci shi. Shikenan waɗanda aka faɗa, duk waɗanda ba su faɗo cikin waɗanda abu a faɗa ba, to fala tabhasu anha, kada ka je kai ta bincike ka gano menene ɗin su. Wa qawluhu fil ashiya'i allati sakata anhu, to waɗannan ababen da aka yi shiru ba a ambaci hukuncin su ba, sai Allah ya ce rahmatan min ghairi nisyan, jin kai ne, ba wai Allah ya manta ba, to yana so ya sauƙaƙa muku. Domin shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ta zo ta sauƙaƙa abubuwa da dama fiye da shari'a Annabi Musa alaihi salatu wassalam, fiye da abubuwan Annabi Isa, wajen ibada, wajen tsarki, wajen abubuwan da aka hana. Za ka ga a shari'o'in baya an hana idan mutum najasa ta same shi sai ya yanke tufar iya inda fitsari ko maniyyi ko ba haya ta mu, sai dai ka yanke ka jefar. Amma mu aka ce ka sa ruwa ka wanke, shikenan ya bushe ka ci gaba da amfani. Ba sa ibada sai a masallaci. In sallah ta kama sai dai a je wajen ibadar su a yi. Mu kuma aka sanya ko ina, duk inda kake ƙasa, kowace ƙasa ce za ka iya ibada. Idan najasa ta taɓa ka a hannu ko a jiki ko a ko ina za ka wanke. So kuwa sai dai ka kawo ka sa reza ko aska a kankare wajen, jini ya fito, shikenan. In ka yi zunubi, ka yi laifuffuka suka kai wani ƙadari na laifuka, sai aka ce muku faqtulu anfusakum, ku kashe kawunan ku, shine tuba. Mu ko sai aka ce kawai ka ce astaghfirullah, ka daina abin, shikenan. In ya kai zunufinka daga sama har ƙasa, in ya kai kogin duniya, to Allah zai gafarta ma. To irin waɗannan ababen da dama Allah madaukakin sarki ya mana jin kanmu ne, ba wai mantawa yi ba. Shi yasa ya ce anna ya'ani annahu innama sakata an dhikriha, Allah ya yi shiru bai ambace su ba, rahmatan bi ibadihi wa rifqan, saboda rahama da ubangijinsu su yake so da su a gare su, da kuma rifqan da tausasawa. Haythu lam yuharrimha alaihim, bai haramta musu ba, hatta yu'aqibahum ala fi'liha, har tabayu ya musu uquba dan sun aikata. Walam yujibha alaihim hatta yu'aqibahum ala tarkiha, bai wajabta musu ba har ta kai ya musu uquba in sun bari. Bal ja'alaha afwan, bari kawai abin da Allah ya sanya su wannan afwa ne. Fa in fa'aluha fala haraja alaihim, in sun aikata babu laifi. Wa in tarakuha fa kadhalika, in sun bar shi babu laifi. Mun bar shi babu laifi in mun aikata. Na sa agogo, na sa riga, na sa babbar riga, matsala ta ce. In ban sa ba, ba a cewa dan me ban sa babbar riga. In na zo na ci tuwon dawa, na ci kaza, ba matsala. In ban ci ba, ba a cewa dan me ban ci ba.
Da Allah ya sanya bai ambata abubuwa da dama ba, ya bar shi duk wannan min babul ibaha. Hawan mota, da wanda ya je ya hau mota, da wanda ya hau jirgi, da wanda ya tafi a ƙasa, da wanda ya tafi a keke, da wanda ya ba a ce dan me kai kaza. To dai irin waɗannan ababan Allah madaukakin sarki yake ya bar su ala da'iratul ibaha, mubahan. In ka so ka aikata, in ka so ka aikata. Yace fala haraja alaihim wa in tarakuha fa kadhalik, haka in suka bar shi babu laifi a kansu. Wa qawluhu, sai ya ce fala tabhasu anha, to kada ku rinka bincike. Yahtamilu ikhtisas hadha an-nahy bi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce da manzo Allah ya ce kada ku yi bincike, zai iya yiwuwa an keɓance wannan kada a yi bincike a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin a lokacin ai wahayi yake sauka. In kafin ya sauka ka tambaya aka haramta ko aka halatta, kaga ka jawa mutane. Da ka ƙyale su sun ɗan yi sun yi an tafiya har lokacin, to sai wasu suke ji abin da ake nufi kada a yi bincike lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Da anna kasaratal bahsi was su'ali, domin yawan bincike da tambaya, amma lam yuzkar, akan abin da ba a ambata ba, kar ya kunu sababan linuzuli tashdidi fihi, wataƙila zai zama sababi kuma a saukar a tsananta, bi ijabin aw tahrimin, a wajabta ko a haramta. Wa hadisu Sa'ad bin Abi Waqqas yadullu ala hadha, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas yana nuna cewa yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale ni inda na ƙyale, in ina bayani na tsaya nan to ku tsaya, kan ku tambaye ni me hukuncin kaza, me to kaza fa, to kaza fa. Allah madaukakin sarki ya ce da la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha. Yace ya ku wayanda kuka yi imani, la tasalu an ashiya, kada ku rinka tambayar abubuwa. Kaga wannan duk lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam. In tubda lakum tasu'ukum, wataƙila wasu abubuwan kuka tambaya in aka bayyana muku sai bakanta muku rai. Wani ya zo yana cewa me hukuncin kaza, an ce haramun ne kuma kun saba, to kuma sai ku ji ba daɗi. Da bai tambaya ba, wataƙila Allah ya ba a hankali, tadarruji yana rage muku a hankali a hankali, har ku kai darajar dan an ce ku daina za ku ji babu wani abu. Kamar lokacin da kaga Allah madaukakin sarki ya san cewa giya a lokacin a jahiliya ta zama ruwan dare, kowa sha yake, mutane sun zama addicted, in ba su sha giya ba ba sa jin daɗi. To sai zo ya bi a hankali, innamal khamru wal maisir, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas. Wasu tun daga nan suka daina, kace tunda an ce dai ismun Kabiru, akwai laifi mai yawa kuma akwai ɗan amfani, to tunda abun laifin ya fi yawa da zunufin ya fi yawa, mu bari ma. Wasu kuma suka ce a'a, bai haramta ba dai, da saura ba haramta ba, suka ci gaba da sha. Allah ya ƙara cewa la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. To lokacin sallah kada ku sha giya har sai kun san me kuke cewa. Sai zamanto cewa in kusa da sallah azhar ba a sha daga 11 ta yi, domin kusa da azhar, kuma ga la'asar ta zo ba za a sha ba, magariba ta zo ba za a sha ba, isha'i ta zo ba za a sha ba. To da daddare daga isha'i zuwa asuba suka ce muna da ɗan lokaci, bari mu ɗan shasha. To kaga ana rage kwantitin yawan da mutum jikinka yake amsa. Ko yanzu kaga a rehabilitation center in ka je, in aka kama ɗan ganye ko ɗan koken ko mai shan ƙwaya, ba ana shi ake farar ɗaya ba. Inda kullum yana shan ganye rob 5 ko rob 10, to sai a ɗan bashi 5, a bashi 3, a bashi 1, har a zo a hana shi har jikinsa ya saba. To kaga a hankali sai Allah madaukakin sarki ya rage quantity. To zai iya ɗauka hanin da aka yi wannan lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Wa yahtamilu an yakuna nahyu amman, zai iya zamanto hanin da aka ce la tabhasu an ashiya, kada ku rinka bincike, kowane lokaci ne, ya haɗe kowanne da kowanne har yanzu.
Domin fa inna kasratal bahth was su'ali an hukumin ma lam yuzkar fil wajibat, domin yawan bincike da tambaya akan hukuncin da bai a ambata ba a cikin wajibi, wala fil muharramat, ba a ambace shi ba a cikin abubuwan da aka haramta, qad yujibu i'tiqadu tahrimihi, wani zai iya cewa ya zata haramun ne, alhali baya cikin haram, au ijabihi, ko ya zama wajibci kuma baya cikin wajibci, limushabahatihi li ba'd alwajibat, domin kama da yayi da wasu wajibai, au muharramat, ko kama da yayi a cikin wasu abubuwan da aka haramta. Mutum ya zo ya ta bincike akan abu, fa qabulul afiyati fihi, ka amshi zaman lafiya a cikinsa, ka amshi takaita ba tare da bincike ba, wa tarkul bahth was su'ali anhu khair, ka bar bincike da tambaya shine alkhairi. Tun ya zo kaga akan irin wannan sai a halatta irin wannan binciken da irin wannan bayanin na molanka ake haramta mutane abubuwa da yawa. Wasu aka haramta musu cin magi, aka ce haramun. Lokacin fitowar magi haka aka ce haramun ne, wasu suka daina ci. Ce kaza menene, wani ma yanzu yana nan duk wani abu na ulba na kwalba da aka kawo aka duke bai ci. Ko da fruit ne fa, ananas, abarbar da aka kawo a kwalba a abin nan, sai ya zo ce bai ci. Me yasa? Ai ban san ya aka yi ya aka yi ba. Akwai abubuwa da dama da bincike da yawan bincike zai kai wani ma har ya haramta su. Wa qad yadkhulu zalika fi qawli nabi sallallahu alaihi wasallam halaka almutanatti'un, zai iya zuwa ya kai shigar manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiga faɗar da yake cewa almutanatti'un sun halaka, almutanatti'un sun halaka. Manzo Allah har sau uku ya faɗa. To waye aka tambaye shi waye ne menene almutanatti? Shine wanda yake almuta'ammik albahasu amma la ya'nihi, wanda yake zurfafa bincike ya dage akan abin da bai dame shi ba, yayi tabi, to shine mutanatti. Yanzu akwai mutanatti'un da yawa su haramta kansu abubuwa da dama saboda tsananin bincike. Mutum ya yi ta abubuwa, ya yi ta faɗa abu, ya yi ta faɗa abu. Wani ya zo ya ta ƙirge, ya ta ƙirge, wai shi tun da aka yi Ramadan ɗin shekarar da ta wuce, shekara 20 yake bin kwanan wata, yana rubuta, yana duban wata, yana fita waje, yana bincike, yana menene, yana menene. Yanzu an wayi gari ma ya fito yana bayanin cewa ai Ramadan ɗin da muke yi wanda muka yi na waccan shekara ba shine Ramadan ba, wai Ramadan ɗin ya wuce duk a Sha'aban. A gabana a gidan Malam Abdul Wahabi mun je, wani ya zo yana wannan bayani, dan ya keɓe da malam yana musu bayani. Malam da ya ji kwakwalwarsa ba za ta ɗauka ba irin abubuwa, ya ce jama'a ku zo, ku zo, Malam Abdul Muttalib ku matso ga wani mahaukaci. Sai da ya zo ya ce wai Ramadan ɗin ma tuni ya wuce shi a lissafinsa. Shi yasa ko da dalalatul ayat, ayoyi suna magana akan abu na zahiri da akan abu da zai ɗauka, kai ka zo ka yi ta ɗauka kana farranta abubuwan da aya ba za ta ɗauka ba, da tawili kana so sai ka kawo. Shi ma wannan duk yana cikin fala ta bahasu anha. Ka dage sai ka lankwasa kan nassi, ka fassara shi da wani abu wanda in an tambaye ka malamai na baya ba su fassara shi da haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu ba a tambaye shi ba, an fahimce shi haka. Ka dage sai ka bincika ya aka yi. Wasu gaibiyat sun mastawa alal arshi, Allah madaukakin sarki ya daidaita akan al'arshi. Sahabbai ba su tambaye shi ba ya ya daidaita, a zaune ko a tsaye a tsugunne ko yaya. Kawai istawa alal arshi shikenan, kai kuma sai ka zo kana bincike ya ya daidaita akan al'arshi. Yana haɗe da al'arshin, a saman al'arshin yake, a ƙasan al'arshin yake, wa ya gaya ma? Manzo Allah da ayar Qur'ani tace sun mastawa alal arshi, ya daidaita akan al'arshi, ba wanda ya tambaya. Shi yasa wani da ya tambayi Imam Malik, farkon tambayar da aka yi ya ce istawa ma'lum, in aka ce ya daidaita an san daidaita, wal kaif Majhulun, ya daidaita ba za a sani, domin Allah laisa kamithlihi shay. In daidaituwa na akan kujera, ni kujerar nan ta mun iyaka nan, ta mun iyaka ta baya, ta tare ni, ta ɗauke ni, to ba irin wannan ba, ba irin abin da za a ba Allah ba. Domin Allah laisa ka ba iri na ne ba, ba irin ka ba, daidaituwarsa daban. Sai Imam Malik ya ce wa su'alu anhu bid'a, tambayar ma ya yayi bid'a ne, saboda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma sahabbai, sahabbai ba wanda ya tambaye shi. Alba'su anil ghaibiyat, mutum ya rinka bahas akan menene, to ya za a yi abin da gaibu. Allah madaukakin sarki yana saukowa a daren duniya ta farko domin ya tambaya akwai mai neman istiga, to ya saukowar take, ta ya zai sauko a saman ta ƙasa, wannan ba wanda ya sani, laysa kamithlihi shay'un. Ba za ka tambaya irin saukowa ta ne ba, ina hawa na biyu na sauko na ɗaya, sanda na bi matattakala na sauko, na sauko na zo first matattakala, ba irin wannan saukowar ba ce ba, irin saukowar da ta dace ne. Shi yasa wani har zaka ji yana cewa to in kun ce ya sauko, to ai lokacin da asuba take a Daura, wataƙila a America rana ce, to ya yake saukowa, maimaituwa yake. Kaga wannan ya kwatanta da yadda ni nake saukowa da lokacin da nake saukowa. Amma lokacin duk ai ba irin ba ne. Dan me aka ce a wajen Allah shekara 1000 ita ce kwana ɗayan mu, to ya zaka iya kwatantawa? Kaga ba irin wannan ba. In aka ce shekara 1000 namu ita ce kwana ɗaya, to ya zaka kwatanta cewa in Allah ya ce inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, kai ka zo kana tunanin ai yanzu da ya sauko da asuba ne yanzu a Kano, to ko a Daura, ai a America rana ce, ai ba ma ka san, ai da mun hankalinka da tunaninka ba zai iya baka ba wani domin lokacin daban. Shi a wajen shi shekara 1000 ita ce shekara kwana ɗaya shine shekara 1000 mu. Ya za ka iya kwatantawa? Ko shi ma baka yarda ba da Allah ya faɗa Alƙur'ani shekara 1000 na duniya shine kwana ɗayansa, kai ma ka ce ai ba zai yi ba, ya za a ce shekara 2 ai kaza da kaza. Ranar da kake gani ta zo ta faɗi da kwanan wata duk nawa suke a ilimin Allah? Duniyar nan gabaki ɗaya take, wataƙila akwai su duniyoyi ma daban mu ba mu sani ba. Ina muka sani, ni muka sani? Shi albahsu anil ghaibiyat, mutum ya rinka binciken ma ya gaiba, azabar kabari ka rinka tunani an ce ana azabar kabari, to ya aka in na fito da mutum ba zan ga ya koye ba, ko in ji zafi a jikin shi, in na je an ce wuta ake yin gado, wani sai ce ai in na raɓi kabarin ban na jin zafi. Kaga wannan akwai abubuwan da dai hankalinka ba ma zai iya ɗauka ba, kawai gaibiyat ce. Ke sa Allah ce allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yi imani da waɗannan, mun yi imani haka Allah ya faɗa, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta, kalas ya inganta ya yake, Allahu a'lam, laysa kamithlihi shay'un. Lokacin da aka nannaɗe ƙasa da Allah ya ce wa idza shamsu kuwirat, da aka nannaɗe ƙasa to mu muna ina? Da kafin a yi ƙasar duniyar tana ina? Baka sani ba. Kafin a yi ka, ka taɓa sanin kana ina? Wa ya taɓa tunanin kafin a haife ka a ina ka laɓe? A zarrar ka baka sani ba. Akwai abubuwa da yawa waɗanda mutum ya tsaya yana ta bincike ka tsaya, shi yasa fala tabhasu anha, ko ka bincika to bayan kaza mutum ya yi ta silsila, kafin duniyar nan sai mi, bayan nan sai mi, in an yi kaza sai mi, bayan kaza sai mi, to ka mutum ya yi ta silsila har kwakwalwar shi ta kai shi inda ma zai yi ridda. Menene azali? Me zai ƙare? In Allah an ce la nihayata lahu, to dan adam an ce in ya shiga aljanna khalidina fiha abada, mu ma la nihayata lahu lana ne. To wannan Allah bai baka labari ba, ya ce in aka shiga aljanna khalidina fiha abada, ko huwa al-awwal wal akhir wal zahiru. To mu ma dan an ce abadan har abada muna nan, mu ma akhiru ne. Kaga wannan dai Allah bai baka labari ba, ka tsaya kana bincika. Wannan shine wasakata an ashiya rahmatan lakum ghaira nisyani, to shine fala tabhasu anha.
Kada mutum ka rinka wahalar da kwakwalwarka har sai ka ji, domin akwai abubuwan da ba za ta iya ba da amsa, domin ba ta sani ba. Alhadis alhadi wa thalathun, hadisi na gaba shine hadisi na 31. An Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah shi yarda da shi, kala ya ce ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam faqala, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce wa manzon Allah, ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, dullani ala amalin, nuna mun wani aiki, idza amiltuhu ahabbani Allah, in na aikata Allah zai so ni, wa ahabbani nas, ko mutane za su so ni. Kaga tambaya mai matuƙar amfani, menene zan yi Allah ya so ni ko mutane su so ni? Dan kaga za a iya samun matsala, Allah ya so ka mutane ba su so ka ba, ko Allah ya ƙi ka mutane su so ka, ko Allah ya ƙi ka mutane su ƙi ka, ko Allah ya so ka mutane su so ka. Wanne ne ƙwaƙwalwar daraja? Allah ya so ka mutane su so ka. Ta biyu, Allah ya so ka mutane su ƙi ka. To wannan su ne masu daraja a guda biyu. Ko dai ni in yadda Allah ya so ni mutane su ƙi ni, ko Allah ya so ni mutane su so ni. Wannan ita ce. Amma na biyu na uku duk babu daɗi. Allah ya ƙi ka mutane su so ka, in kowa ya so ka Allah bai ƙin ka, soyayyar banza ce. Kuma sai sun dawo sun ƙi ka, sai sun dawo sun tsine ma albarka mutanen ɗin dai. Sannan in kuma Allah ya ƙi ka mutane suka ƙi ka, lalacewa ta kai lalacewa. To shi wannan sai ya tambaya abin da Allah zai so ni ko mutane su so ni. To kai a matsayin ka yanzu na musulmi da aka ma wannan tambaya, ka tambaya wannan abin shi zai sa Allah ya so ka ko mutane su so ka. Kaga in ka zo wajen mutane ba a gudu, amma in ka zo majalisa ka ji ana an ɗauka waya, salam ina zuwa da Allah minti 2 ana tafiya. Da ka zo mutane ba su san ganin ka, da ka ga tun ka to gashi nan ya zo, eh ai shiru, ka ji majalisi ya ɗauke wuta, ka zo ka zauna. Wannan ya tashi, daman da Allah ina da wani abu, dan da na majalisa ta watse. Ka buga waya ba a ganin, ba a ɗauka. Ka buga mutum waya so ɗaya so biyu yana kallo bai kiran ka. Me yasa? Mutane za su ƙi ka, ba sa son association da kai ko kaɗan. Faƙala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce izhad fi dunya yuhibbaka Allah. Kayi zuhudu, ka guji duniya, sai Allah ya so ka. Zuhudu kawai. Duniyar nan ta zamanto ba komai bace a idanka. Duk me ake nufi a nan gun? Duk abin da ya kasance na duniya da daɗin duniya Allah bai yarda da shi ba, kuma ya saba ma Allah, za ka bar shi. To shine abin da ake nufi. Ba ka daina cin kaza ba, ka daina cin kaza ba, in ka samu na halal ka ci daɗi. Ba ka koma ba kawai ka ƙare, ka daina sa kaya masu kyau, ka ƙara mai, a'a, ka sa kaya masu tsafta, ba alfahari ba. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya magana akan girman kai, mai girman kai daidai misqala zaratin ba zai shiga aljanna ba. Wani sahabi ya ce, ya rasulullah, ina so in ga hula ta fes, riga na fes, takalmi na fes, na yi fes. Sai ai ba shine girman kai ba. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son duk abu mai kyau. Wannan tsafta tana da kyau. Amma abin da ake nufi da girman kai shine yi wa mutane kallon hadarin kaji da mayar da gaskiya. Ka raina kowa, kowa bai iya ba sai kai. Tunanin kowa shirme ne, tunaninka ne daidai. Da kuma a faɗa ma gaskiya kana ganin ta a matsayin gaskiya kai. To kaga az-zuhdu fi dunya shine kauracewa haramu. Ma na samu halal ɗina, zan hau mota, zan sa kaya, zan sa turare, zan yi gida da zan zauna, zan sa AC a motata, zan sa AC a abin nan, zan sa gado mai kyau. Duk wannan ba a nufin wai ba ni da zuhudu. Matuƙar halal nake ci, ina cikin masu zuhudu. Halal ɗina ne ta nuna mun wannan.
Amma kai waɗannan abubuwan da yake haram yake halal, dole sai ka ji daɗi ta kowane hanya, ba ruwanka da halal ya halatta bai halatta ba, kai dai ka fanta ma ka buɗe ka buɗa, to wannan Allah zai ƙi ka, domin ba ka yi zuhudu ba da duniya. Yace wazhad fi ma fi aidin nas yuhibbaka Allah, kuma ka guji abin da yake hannun mutane, yuhibbaka nasu, kai sai mutane su soka. Shi ɗan adam ba abin da yake so ya san abin hannun sa bai dame ka ba. Sai ku zo mai kuɗi sai mai da ka abokin hira, ya ta buga ma waya, wane kana ina, zo mu hira, amma wani da ya zo ya ɓata rai, saboda baka taɓa tambayar sa kuɗin kansa ba, ba ruwanka da shi. Kana cikin matsala amma yana da kuɗi, baka taɓa cewa a bani in sai abinci ba, ba ni kuɗin mota baka taɓa ba, ba ni kaza, ba ni kaza, eh mun kaza, matata ta haihu, ba ruwanka. In an yi suna kana da rago ka yanka, in baka da rago daman ba wajibi ba ne ba, ba ruwanka. Kai layya ta zo yanzu, wani alayyan nan ba wajibi, yana nan yana bin gidan, ba abin da zan yanka. To ya gaya ma sai ka nemi ba abin da za ka yanka, ta faɗi a kanka, ka je baka yanka ba sai me? Wani kawai ya ɗora ya ta zubar da mutuncinsa wajen mutane wani neman ragon suna ko ragon layya. Matuƙar za ka guje wa abin hannun mutane, to mutane za su so ka. In waya kai ki za ka ga mai kuɗi ko babba da ka buga ma waya ya ɗauka, saboda baka taɓa kawo mishi matsalar ka ba, cewa ba ni kaza ba ni kaza, sai dai ka faɗa abin da zai amfane shi. To da ya ga wayar ka zai ce wani ya ɗauka yaya. Amma ni ta yi ta rage da ya haka ya ga sunanka sai ya buga wani tsaki ya aji. Wani ma sautin nan wayar ya maida ta wasu nambobi, ya yi programming ɗinsu, ringin ɗinsu shine ɗan maula ne, kakka ɗauka. Da ya ji wannan shikenan, ko kallo ma ba ya. To kaga wannan wani irin masifa. Shi yasa ni a duniya duk wanda na buga nan ba waya so biyu bai ɗauka ba, na daina neman shi sai ya neme ni, kowaye, duk kuɗinka duk mulkinka kawai. Kuma har yau haka nake, ba ruwana. Yanzu akwai masu kuɗin da yawa mun fi shekara 5 ba mu yi waya ba, saboda na buga musu so biyu akan wani ba su ɗauka ba, kuma na neman su. Sai mun haɗa wani waje, wani ya ce malam kwana biyu, in ce ai na buga ma waya shekara 1 da ta wuce so biyu. A malam lokaci ai da ka ko ka yi test, ya raina ma wayo. In yi test in ce wai ni ne wani wani, kai banza, waye kai dan ka samu kuɗi? Me kafi na Allah ya baka kuɗi? Kaddara ce fa ta sa ka zama mai kuɗi ko mai mulki. To dan me zan bi ni ma yanzu sai in samu ma ka je kai ta maula kana biya ƴan iska, kana bi gindin su, ni wata tsiya za su ma. Wanda ka buga waya so ɗaya, so biyu, so uku ya ki ɗauka, rufe shi, ba kai ba shi. Ko ba in ka ga ka neme shi, to sai dai in Allah ya ma wa aka wahayi aljanna ka tana wajen shi. Amma in dai ba aljanna ce a wajen shi ba, wallahi kaka sake neman shi, ba kai ba shi. Domin shi bai san bai damu da kai ba. Shi a duniya yana tunanin kai kake buƙatarsa. Kai kuwa wanda kake buƙatarsa a duniya shine Allah. Ba wanda zai iya warware ma wani talauci sai Allah. Wata tsiya ma zai ma. Shi sa wani mai kuɗi shi ma muna abin nan da shi, ya bugo mun so biyu, na buga masa so biyu bai ɗauka ba, ni ma ya buga masa so biyu ban ɗauka ba. Ya tambaye ni, kana makallahu na kira ka ran nan so biyu ba, da nace ai ni ma na kira ka so biyu baka ɗauka ba. To ai haƙuri malam, wallahi ina wani abu ne, ai daman kaza da kaza, shikenan. Ba wata tsiya da zai ma. Me zai baka? Ba wanda zai kawo miliyan 1 ce gashi dan kai wani abu. Ya yi wuta ya baka 50,000. Yau 50,000 a Najeriya nawa take? Mun shinkafa ɗaya bata kai ma na tailan ma in zaka ɗauka sai ka yi ciko. To yaushe za ka yi? To kuma sai kuma me sai zame ma kuma ƙarfen kafa? Da da bai baka ba can yake masifar da bai baka ba, in ɗan siyasa ne, da da bai baka ba, da wai yanzu yunwa ta kashe ka? Me yasa muke haka ne? Da da bai baka ba, Da bai kuɗin da bai baka ba, yunwa ce ta kashe ka da? Da ka rayu har na kawo shekara 50, kai ka rayar da ni yanzu haka? La shi yasa 'yan siyasan nan duk suka rena mu, saboda mun kaskantar da kanmu a wajen su. Kuma abin da suke bamu la yusmin wa la yughni min ju'i. Wa suka wa arziki? 5,000 ce, 10,000, 20,000, ya yi wuta 50, 100. Me za ka yi da kuma kafin ya baka wannan, a yaya ka rayu? In ya hana ka, za ka mutu ne? Malam, ɗan adam sai yana da izza. Babban matsalar mu a Najeriya, ba mu da izza, talakawan mu ba su da izza. Ka je ka samu talakawa masu izza, wallahi, wanda ba su isa gwamna, shugaba manya yana yawo shi ɗaya a kasuwa yana sayan abu. Ƙarshen abin da za su yi ma, assalamu alaikum, wa alaikum salam. In ya taho da kaya, ba wanda zai riƙe mar. Wallahi na sa ganin vice chancellor na makarantar mu, Jami'atu Ifriqiya Alamiya, vice chancellor ya fito waje ya siyo abinci da leda, masu gadi a bakin ƙofa da masu sarin abin nan, ba wanda zai je ya riƙe mar kayan. Kawai dai su ce, kuma ba za su masallama ba, shi zai fara dan shi yake tafiya. Masu gadi suna zaune a kujera haka, yana wucewa bayan sansala, ba wanda zai ce mishi assalamu alaikum. Dan manzo Allah ya ce wanda yake tafiya shi yake wa wanda yake zaune. Shi zai ce musu salamu alaikum, su ce wa alaikum assalam, ya wuce da kayansa a hannu. Su ba dan haka aka ɗauke su ba. Wanda yake ma gyaran fulawa a gidanka, yana gyara fulawa, in mai buɗe gate baya nan, baka isa kamar horn bai zo ya buɗe ma shi, ba buɗe ƙofa ka ɗauke shi ba. Gyaran fulawa ka tambaye ni ko wanki ka ɗauke ni, ba zan buɗe ma ƙofa ba. Ka fito ka buɗe ƙofar ka ka shigo, kuma ka ce masa salamu alaikum, ya ce ma wa alaikum salam, ya ci gaba da aikinsa. Izza malam. Ko baka isa ka rage abinci ka ba wani ya ci ba. Ko mai gadin ka da yayi ni bai ci abinci ba, ka gama cin abinci da rabin kaza da me, in dai yana kallo ka gama ka miƙo mar, kana kallo zai ɗauka ya zuba a kwando ya sha ruwa ya kwana da yunwa. Shi tinkiya ne ko akuya ne da za a ci abinci a rage mar, sai dai ka kirawo shi ya wanke hannunsa ku ci tare. Izza kenan malam. Da azumi ka ga yadda masu kuɗi suke ƙofar gidansu suna Allah annabi a zo a sha ruwa. Mutum yana talaka yana girman kai, da Allah yana da dan Allah a taimake ni a zo a sha, kuma ya zo ya ajiye ku ya muku hidima, kuma ya tafi yana muku godiya. Talaka suna shan kunu ma, ka ɓata mana lokaci ka kawo mu gidanka ka ba mu kaji da abubuwa. Ai mu ka kware mu, domin ai mu muka taimake ka ka samu lada. Mu tuwo ka ba mu, mu muka Allah ya baka lada. Wa ya ƙwari wani? Malam, ka bani tuwo kawai na ci na tafi na yi ba haya, kai Allah ya baka lada, kuma ni zan rinka ganin kamun wata tsiya. Me ka mun? Ka ƙyale ni in je ci tuwon gida naman da rashin daɗin sa. Amma da yake mu jakkai ne, tumakai, talakawan Najeriya, in kana noman jaki tinkiya, in ka samu talakan Najeriya ka gama, yana ne yana kaskantar da kansa a wayannan banzayen da suka cuce ka. Kana kaskantar da kanka a kansu, kullum kana gidansu, kullum kana bin su maula, saboda baka san musulunci ba. Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hana. Ba wanda ya isa ya hana abin da Allah ya baka, ba wanda ya isa ya baka abin da Allah ya hana ka. To shi yasa sai manzo Allah ya ce ka guji abin da yake hannun mutane, sai mutane su soka. Hadisun hasanun, wannan hadisi ne hasan, rawahu Ibn Majah wa ghayruhu bi asanid hasana. Ibn Majah ya ruwaito shi da waninsa da sanadai wanda yake mai kyau. Yace ishtamala hadha alhadisu ala wasiyatayn azimatayn. Wannan hadisin ya haɗa wasu wasuyoyi guda biyu masu girma. Ihdahuma, wasiya ta farko, az-zuhdu fi dunya, ƙin duniya da kau da kai da duk abin da yake na haram na duniya. Wa annahu muqtadin li mahabbati llahi azza wa jalla li abdihi, wannan yana hukunta Allah ya so bawansa. Wasaniya, wasiya ta biyu, az-zuhdu fi ma fi aidin nas, gujewa abin da yake hannun mutane. Wa annahu muqtadin li mahabbatin nas, yana hukunta mutane su soka. Sharhul hadis ya ce fa amma zuhdu fi dunya, amma gujin duniya, faqad kasura fil qur'ani Al-isharatu ila madhihi. Da yawa a cikin Alƙur'ani ya yawaita inda ake nuni akan duk wanda yake gudun duniya, to ana yaban wannan abu. Wa ila zambin ragabati fi duniya, kuma ana zargin mutum ya zama mai kwaɗayin duniya, kawai duniya ce a gaban shi, ba mai girma sai mai duniya, ba wanda zai gaisar sai mai duniya. In ka ga yana ladabi, wani abu zai samu. In ka ga duk kawai shi ga baki ɗaya fiƙihun rayuwarsa me zai samu. Shi yasa da kai wani abu da shi sai ce, to ni ina ruwana, wani abu yake bani? Wai sai ana bashi wani abu zai mutunta ka. Ko yanzu nan har ya zama ma al'ada ka ji mutum yana cewa, to ni me yake mun ma? To dan bana ma wani abu shikenan bani da mutunci? Duk wanda wai ba zai amfane ka a duniya ba, ko malami ne yanzu ba ruwanka da shi. To me yake ban? Yana zuwa yana ina ganin shi na wuce na share shi, to me yake ban? Kai baka da mutunci sai mai baka. Wannan shine da yawa asarar da mutane suka shiga, suka ɗauki kuɗi da bayarwa wani abu, shi yasa dai ake ɗaɗɗaure su da igiyar zato. Yanzu mu duk da igiyar zato ake ɗaura mutane. Wanda ka ga mai kuɗi shikenan sa ran zai baka, kai ta ladabin banza, kai ta gaisuwar iska, kai ta me, a shekara bai ba, a wani lokaci zan dace. Ka mutu a banza, kai baka dace ba, kai ka wulaƙanta kanka. Mun kai matsala fada da ka shigo da an ga mota mai kyau, jeep mai kyau, ko ta Hilux mai kyau da tinted, baka san wani yake ciki ma, wai a taso ana gaisuwa haka. Ka duba jakkai dan Allah, ba su san ma wa yake ciki ba, wai kawai mai kuɗi ne ana sa ran samu. Ina wasu irin mutane ne da ba san darajar kansu ba. Shikenan daga na shigo sabuwar mota, baka a rufe ma baka san waye a kai a ciki ba, shikenan kawai kai tashi kai ta gaisuwa. Wallahi mutum sai ya bar wajen sana'a sai ya ga mota bai kai daɗe, shi kuma yana bakin gilas, bai san wane ne ba, dan fashi da makamai ne, dan ƙwaya ne, wanda suka sace kuɗin mutane ne suka bar mu cikin talauci, mugayen ƴan siyasan nan azzalumai, shi duk bai sani ba. Kai kana ta gaisuwa. Dole ka shajja a mutum ya ga to komi yake ya ƙara dagewa wajen samun kuɗi, dan shine mai mutunci. Domin me? An mai da kuɗi shine komai, kawai ka samu ko ta hannunka, ka sai da koken, ka sai da wiwi, ka sai da ƙwaya. In kana da kuɗi kana taimaka 'yan unguwa, kana sai musu ragon suna, to suna nan bayan ka. In an zo kama kama zanga-zanga za su yi, saboda tumakai ne. Duk abin da za ka yi ka zo kai dai ka yi kuɗi. Shi yasa masu kuɗi suka rena kowa. In shi ne a ƙane ƙasa a gidanku, shi yake jira wansa ya zo ya gaishe shi, saboda rashin mutunci. Wansa da ya girme shi, dan Allah ya bashi kuɗi, jira yake zo ya gaishe shi. Kuma in ya zo ya faɗi magana, wai shi ne fa na ƙasa a gidan, amma so yake in ya faɗi magana ai ba mai ja. Yayyanka, uwa ɗaya uba ɗaya, wanka, amma mutum ya zo yana maula. Ne duk arzikin da ya baka Allah ya ma, bai kamata wanka ya rinka ma maula ba, kana jira wai ya gaishe ka. Kai ya kamata ka je har gida ka gaishe shi a matsayinka na wanka, ƙanan babanka, wan babanka, gaishe shi duk kuɗinka, ka je ka bashi kuma kuɗin, kana girmama shi. Amma mu ba haka ba. Bai ma taɓa zuwa gidan yayan ba saboda bai da kuɗi. Dangi ba ruwansu da kai in baka da kuɗi. Daman da kaji ana cewa wallahi gidanka wuyan ganewa gare shi, mu kwatancen an mana mun ƙi ganewa, baka da ko sisi. Amma wallahi kana da kuɗi, duk inda kake he sun zo, su za su gano kwatancen da kansu. An ka ja har yanzu kana unguwan nan, to baka da ko sisi. Wai wani layi? Ai abin ne da wahala, baka da ko sisi. Saboda ba su da mutunci sai mai kuɗi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qul mata'ud dunya qalilun, ka faɗa musu.
Rayuwar duniya ƙanƙanuwa ce, wal akhiratu khairul liman ittaqa. Lahira ita ce mafi alkhairi ga wanda ya ji tsoron Allah. Wala tuzlamuna fatila. Kuma lahira ba za a cuce ku ba, ko da mafi ƙanƙantar abu, ko da zaren nan na igiyar cikin damino, ba za a cuce ku shi ba. Abinda ka aikata shi za a baka. Me yasa Allah da yawa a cikin Alƙur'ani yake kira mata'ud duniya? Ɗan ƙanƙane ne, saboda minti nawa ne? Shekara 100 ba tafi minti 15 ɗin lahira ba. Shekara 100 ka zo ka yi minti 15 ka ji daɗi, za ka je kabari ka yi shekara dubunnai baka san ranar tashi ba. Tun daga kan Annabi Adam har yanzu suna kabari suna jira. Kai ma haka za ka je ka kwanta. Wataƙila nan in muka kwanta sai mun shekara 10,000 ba mu tashi ba. Kuma kana da wata rana guda ɗaya, 50,000 sana, shekara 50,000 ce, miliyan 18. Shekara miliyan 18 za a yi ranar tashin alkiyama. Ranar ɗaya sai an yi tsayuwar shekara miliyan 18. Har yanzu ba mu zo sallallahu alaihi wasallam bai kai shekara 2,000 a ƙirgan mu ba. Don an je ranar lahira kawai, wannan ranar da za a yi hukunci, shekara miliyan 18 za a yi a tsaye. Duk wani tunani naka ya ƙare, ya za ka tsaya shekara 2 a tsaye ma? Barantana shekara 1,000 a tsaye, barantana miliyan 1 a tsaye, barantana miliyan 18 a tsaye. Kaga mata'un qalilu. Dan wannan jin daɗin da muke ji, mene ma jin daɗin a duniya? Ka hau mota, ka ci abinci, ka mene, shi ma ɗan shi kana zuwa shekara 80 duk wanda ya fita. Abincin ma baka jin daɗin shi. Test ɗin abincin ma baka jin daɗin sa. Komai ma kai ba za ka yi jima'i ba, wata mace da za a kawo ma ka iya jima'i da ita. Sai dai in jarababbe ne kai. Shi yasa da yawa wasu jarababbun tsofaffin shugabanni ba fa zina suke ba. Wani an kawo shi sai dai yarinya guda biyu su yi maɗugo ya junan su ya biya su. Wani kawai ya sa hannu a farjinta ya biya ta, wani ya laluba mata nono ya biya ta, saboda ba zai iya yi ba, ya kai shekara 80 ya yi iskancin jelar ta mutu. To me rayuwar duniya? Sai Allah ce, yasa Allah ce kul mata'ud dunya qalilun wal akhiratu khairul liman ittaqa. Sai ce wala tuzlamuna fatila. Yace wal ahadithu fi dhammi dunya, hadisai da yawa wanda suke zargin duniya wa haqaratiha da wulaƙantuwarta inda Allah, a wajen Allah, kasiratun jiddan, suna yawa da yawa wanda suke nuna duniya aikin banza ne. Fa an Jabir, an karɓo daga Jabir ɗan Abdallah, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam marra bi suqi wan nasu kanafaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana wucewa wata kasuwa, mutane suna gefensa hagu da dama, ana tafiya tare da shi ayarin sahabbai. Famarra bi jadi asak mayyitin, sai ya wuce da wani ɗan akuya, ƙaramin ɗan akuya shine jadi, sannan asak wanda yake da ƙananan kunnuwa, mayyit matacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya wuce wajen wannan ɗan akuyan mushe, kuma gashi mai aibi a kunnensa, fatanawalahu fa akhadha bi uznihi, sai bincika shi wannan mushen na ɗan ƙaramin ɗan akuya, sai ya ɗauki kunnensa. Faƙala sai ce ayyukum yuhibbu anna hadha lahu bi dirhamin, wane a cikin ku yake so ya bani dirhami ɗayan bashi wannan? Faƙalu, sai sahabbai suka ce ma nuhibbu annahu lana bi shay'in wa ma nasna'u bihi. Yace ba mu ba da komai ba ya Rasulullahi, ba ma san shi, to me za mu yi da shi? Barakana mu ba da dirhami kyauta, ya Rasulullah, ka ce mana wa yake son wannan kyauta ban mu so. To ina ma ta kai kuma a ba da dirhami? Ba ma san kyautar shi. Qala atuhibbuna annahu lakum, to kuna so a ce naku ne kyauta kenan, tunda kun ki tsaya da dirhamu?
Qalu wallahi law kana hayyan kana aiban fihi. Yace wallahi in a raye yake ma ga aibi ne a jikinsa, li'annahu asaq, yana da ƙaramin kunne. Fa kaifa wa huwa mayyitun? To ina ma matace, kuma matace ne. Ai da ransa ma yanzu in ka ba mu sai an to wa zai ɗauka, sai a rinka haka, kai to ai yana da aibi. To ya za a yi? To balantana ma matacce. Kaga sun yi ittifaqi, ai dukkan mu ba ma wanda zai so shi, domin mai rai ma yana da matsala, to ina matacce mushe. Faqala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi na rantse da Allah, lid-dunya ahwanu ala Allah min hadha alaikum. Yace wallahi duniya ta fi wulaƙantuwa a wajen Allah da ƙasƙanci fiye da wannan kuke wulaƙanta wannan ɗan abu. Duk wulaƙancin da rena wannan abin da kuke da ba abin da za ku yi da shi, wallahi duniyan nan gabaki ɗayanta a wajen Allah ta fi renuwa, ta fi ƙasƙantuwa, ta fi wulaƙantuwa a wajen Allah. Saboda babu komai a duniya. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da duniya ta kai jinaha ba'udi, fiffiken sauro daraja, ga kafiri bai sha ruwa ba ko makwarya ɗaya. Domin Allah ba zai ba abu mai daraja bai ba kafiri. To amma Allah madaukakin sarki ya ce ba dan ma ai dan kar ku zama kafirai ba, laula an takuna nasu ummatun wahida, ba dan kar ku zama ma kafirai ga baki ɗaya, la ja'ala liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddati. Za ta da duk wanda ya kafircewa Allah, to ginin gidansa ma rufin da azurfa zai yi, matattakalar da zinariya, kofunan zinariya, sai a ba ku kuɗi na bala'i. Duk wanda ya ce kafiri ne shi, to da Allah sai ya sauko mishi da duniya da kuɗi, ba dan duk kafirai za ku zama ba. Kaga Allah ya san hali. Yanzu da a ce da ka kafirce Allah ka zama biloniya, ai kafiran a Daura ma Allah kaɗai ya san yawan su. To yanzu gashi ba a ce ma haka ba, duk mutane sun kafirce. Wanda zai je ya tsafi don ya samu mulki ba kafiri ba ne ba? Wanda zai je boka don ya samu kasuwa ba kafiri ba ne ba? Wanda zai kashe ɗan uwansa don ya samu mulki, wanda zai yi kaza don ya samu kuɗi, wanda zai je zina da jaka don ya samu kuɗi, wanda zai je zina da uwarsa don ya samu kuɗi, wanda zai je zina da ƴarsa don ya samu kuɗi, wanda zai yi zina da ɗansa da ya haifa zai yi luwaɗi da shi, ko ya rinka luwaɗi a gari, ko ya rinka bin dabbobi a gari don ya samu kuɗi, wanda zai je kasuwa ya zina da mahaukaciya dan an ba shi laƙanin samun kuɗi ne, wanda za a ce sai ya kawo jarirai ya kashe su ya kawo don ya samu kuɗi ya je ya nemo jariran. Duk wannan ba tabbas samun kuɗin, kawai lalibe ne wannan iskancin. To ina in aka ce kana da tabbas in ya kafirce zai samu kuɗin? Wannan yake nuna kenan duniya ba komai ba ne ba. Shi yasa wa an Sahal bin Sa'ad an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah jinaha ba'uda, da duniya ta kai darajar fiffiken sauro, ma saƙa kafiran minha shurba, da Allah madaukakin sarki bai shayar da kafiri ba ko maƙwarya ɗaya. Don haka duk abubuwan da ya halakar da mutane duniyan nan, ita kuma duniya zancen banza ce, aikin banza ne. Ka je ka samu wanda suka same ta ma hankalinsu a kwance yake. Kai kake ganin shi a cikin mota, kake ganin shi a ƙaton gida, bai iya bacci wasu da yawa daga cikinsu. Hankalinsu a tashi. Kai kake gani ana ma jiniya ko ana honorable, shi ya san me yake ji da bala'in da yake ji. In Allah ya ga dama sai baka duniyar ma ya cire ma nutsuwa. Ka rinka sha'awan mutanen da in ka zo ka wuce a mota dan ƙareriya da gidanka da CCTV da sola da ɗakuna a ƙasa da sama da menene, amma ka wuce wasu suna bacci a baranda akan titi, ka rinka sha'awar su. Ji waɗannan da Allah akan titi suke bacci, har sun samu damar bacci. Shi ya shiga gidan, ga masu gadi, ga CCTV, ga komai da komai, ga proof bullet Ƙofarsa ya kulle, kuma ya je ya zauna ya kasa bacci. Ai ba duniya, ba samun duniya bace kwanciyar hankali. Shi yasa manzo Allah ya ce qad aflaha man ja'ala rizquhu kifafan, man ju'ila rizquhu kifafan. Yace ya rabauta duk wanda Allah ya sa arzikin sa ya zama gwargwadon buƙatarsa, wa qanna'ahu Allah, kuma Allah ya bashi qana'a gwargwadon buƙatarka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa duniyar saki uku, ba shi ba ita, har daga hannu yake cewa, ya ce Allahumma ja'al rizqa ali Muhammad qutan. Addu'a fa manzo Allah yake, ya ce ya Allah ka sanya arzikin ni da ahalina qutan, sai ranar za mu samu na yau da na gobe sai gobe za mu samu, na jibi sai jibi za mu samu. Ka sanya arzikin mu ya zama duk irin yau ba mu da na gobe. Haka manzo Allah yake addu'a, daga hannu fa yake addu'a wajen Allah, ka sanya arziki na da ahalin gidana kutan, sai an fita a nemo. Kai kana can kana addu'a zinariya kaza, gida a GRA, motar nan ko dai guda biyu ta hawa da ta ɗana Aminu da menene, kana ta fama kullum addu'a ka kuɗi, ba ruwan kama da aljannan lahira, kawai kullum buƙatun duniya. To manzo Allah gashi daga ya ce ka sanya arzikin gidansa ya zama kutan, sai an fita a samu. Sayyidina Hassan bin Abi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce bai taɓa roƙon Allah duniya ba. Yace duk lokacin da ya ɗaga hannu zai roƙi wani abu na duniya sai ji kunyar Allah. Yanzu duk abin da yake lahira in tsaya ina neman wani abu na duniya. Shi yasa ya ce bai taɓa roƙon Allah duniya ba. Duk addu'arsa throughout sai aljanna. Dai ya ce babu wani abu mai daraja a duniya da zai rinƙai in ɓata lokaci na haɗin roƙi Allah. Ba duniya ce a gabansu ba bayan Allah na gari. Kuma da sannu za mu san cewa duniya aikin banza ce, sai ka je lahira ka ga manya-manyan shugabannin nan da masu kuɗi ana dukansu, za ka gode wa Allah da Allah ma bai yi ka cikinsu ba. Za ka gode wa Allah ka ga bai yi ka cikinsu ba. Saboda me? Saboda bala'i ne. Domin menene? Samunta dole sai ka same ta ta halal, kashe ta dole sai ka kashe ta ta halal. Wannan abun biyu ba za ka wuce sira'i ba sai Allah ya tambaye ka abubuwan nan guda biyu. Fi malihi, dukiyarka, aina tasabtahu, ya ka same ta, wa fi ma anfaqa, ya ka kashe. Shi yasa manzo Allah ya ce waɗanda suka samu da halal suka kashe a halal za su shekara 500 a ƙofar aljanna ana musu tambaya. Talaka suna aljanna shekara 500 ana musu tambaya. Wannan fa sun samu a halal sun kashe a halal, ana musu tambaya. Wanda ya samu a halal kuwa tina yana can ana, in yana da baya da shirka yana da imani, to yana can ana panel beetle ɗinsa, ana goge shi da wuta. Domin kulli lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Duk tsokar da ta gido da haramun, manzo Allah ya ce wuta ce za ta kankare ta. Wannan ya faɗa Fatima lokacin da ta ga wani damino ƙwaya ɗaya a tsakar gida, ta ɗauka ta haka, ya sa hannunsa ta fara ci. Manzo Allah ya soka mata hannu sanda ta yi amai, ya ce Aisha, kin san daminon waye? Ta ce a'a. Ta ce kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula biha. Damino guda ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin yunwa, kwana uku bai ci abinci bai zo shimfiɗa sai ga damino, ya ɗaga daminon ya juya, ya ce ba dan ina gudu ba kan daminon sadaka ne da na ci. Amma ya zo ya tambaya a ce daminon waye wannan, ya zo kan shimfiɗa ta. Ƙwaya ɗaya dabino. Yana taka tsantsan me zai ci. Amma mu gashi kawai yake haram. In ma kana addu'a yanzu wasu in kana addu'a Allah ka bani kuɗin halal, sai ka ji sun ce ba wai ina na haram ɗin kawo shi, saboda ba su san Allah ba. Mutum kawai idan sai ya rufe, in dai zai samu kuɗi to komai zai yi, komai zai yi, kawai ya samu kuɗi, ya yi luwaɗi don a bashi kuɗi.
Kawai shi dai bai samu kuɗi ba, don haka za a sai ma babur roba roba, ko a sai ma babur mai caji, ko za a bashi kuɗi kaza, zai iya zuwa ya luwaɗi don ya samu kuɗi, zai iya tsafi don ya samu kuɗi. Kaga wannan bai san ma meye duniyar ba. Shi musulmi kullum abin da yake kallo, me zai tserar da shi wajen Allah. Fakat menene zan kuɓuta wajen Allah? Kakka damu me zaka ci, me zaka sha. In kullum zaka kwana da yunwa, kakka damu, ya zaman to dai halal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata biyu ake ba a ɗora sanwa a gidansa ba. In ka samu abin da yake halal ka ci, hani'an mari'a. In baka samu ba, kai haƙuri. Fakat. Amma rere gudun duniya, neman halal kawai a cikinta, ƙauracewa abin da yake hannun mutane, to wannan yake yana sa Allah ya soka, mutane su soka. Kuma duk inda ka je za a yi marhaban da kai, domin ba kwaɗayayye ba ne ba, ba son kayan mutane kake ba. In an baka, iza ja'aka hadhal malu min ghairi mas'alatin, mazala ce in dukiyar nan ta zo ma ba tambaya ce, fa khuzu hani an mari'a, ka amshe shi. Lokacin da manzo Allah aka kawo sadaka yana raba sahabbai, ya zo ya ba Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce, a ni ba zan karɓi sadaka ba, a ba wani. Manzo Allah ya ce, ya Umar, ya Umar, in dukiyar nan ta zo ma ba kai ka roƙa ba, ba kai ka tambaya ba, kawai zo aka ce amshi. In ka ga dama ka yi amfani da ita, ga dama kai ma ka ba wani. Sai Sayyidina Umar ya karɓa. Shi yana ganin karɓar sadaka ma ƙasƙantar da kai ne, da aka yi ce aje a kaiwa wasu. Saboda manzo Allah ya tabbatar mar da cewa karɓar sadaka ba haka ba ne ba. Tunda ba kai ka nema ba, ba kai ka tambaya ba ya Umar. Haka dan ka karɓa ba komai, sannan ya karɓa. Mutumin sahabin da manzo sallallahu alaihi wasallam kullun ya zo, yau ya zo a bashi aka bashi, a bani aka bani, so uku ya kirawo shi. Yace inna hadhihi dunya hilwatun khadira. Shi wannan duniyar da kake gani tana da zaƙi, kore ce shar abin sha'awa. Amma neman ta ta hanyar kwaɗayi da maula da abin nan, ya ce bai halatta ba, haramun ne. Ba za ka gushe ba kana roƙon mutane, kana tambayan mutane, har sai ka je wajen Allah babu ko nama ɗaya. Don haka da an tashi kiyama kaga ƙwarangwal, to ɗan maula ne. Daga nan yayi alƙawari ya ce wallahi daga yau la as'alun nasa shay'a, ba zan taɓa roƙon mutane wani abu ba. In igiyarsa yana kan jaki ta faɗi, bai cewa malam ɗauko min, sai ya rige ya sauka ya ɗauko kayansa ya yi, saboda ya yi alƙawari ba zai sake tambayar wani wani ba har ya koma ga Allah. Da haka sai mun rage kwaɗayi, sai mun rage maula, sai mun rage roƙo. Abin da yake hannunka ka ririta shi ka ci abinci da shi. Ba dole ba ne sai ka ci mai daɗi. Duk abin da ya samu, kwaki ne ka jiƙa ka sha, ka sha ruwa ka fito waje, da wanda ya ci kaji da farfesu babu bambanci, cikinka a cike yake, nashi a cike yake. Kuma sai ganka kamar wani mai kuɗi, ka gana ce ai wane ya haye, shi kaɗai ya san me yake samu, shiru kake ji. Nan kwa kawai tsoron Allah ne ya kame, ya riƙe mutuncinsa. Kowa ya rinka ganin ka mai arziki wadatacce, kana ba mutane tsoro, nan kuma baka da ko sisi. Kawai ka yarda da abin da Allah ya baka, kuma ka yi haƙuri a kan shi, shikenan. Ina ganin sai mu tsaya a nan, muka zo bayan sallah insha Allah sai mu tashi a shafi na 172. Kuma karatunmu na gaba zai zamanto masallacin Ciro ba, amma ba sai bayan sallah, tunda wannan juma'a, wannan Litinin ɗin zai zamanto gab da sallah, wataƙila ma ba zan zo ba. To don haka sai bayan sallah za a ji sanarwa, sai mu koma karatu. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka agaza mana da agazawarka. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka ba mu masu jin tausayin mu. Ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin mu ya takura mana, Allah ka takura mishi. Allah, duk wanda ka bashi shugabancin ya ji kanmu ya tausaya mana, Allah ka tausaya mishi. Allah ka ba mu shugabanni na gari, masu ƙaunan mu, masu tausayin mu, wanda za su warware mana matsalolin mu.
Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka sa albarka a gonakanmu. Allah ka sa albarka a kasuwancinmu da ayyukanmu da sana'o'inmu. Allah ka ba mu ikon riƙe kanmu. Allah ka ba mu ikon dogaro da kanmu. Allah ka sa mu fi ƙarfin buƙatunmu. Allah ka iya mana da iyawarka, ka taimaka mana da taimakawarka. Allah, duk abin da zai zama matsala a rayuwarmu, Allah ka kare mu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka ji ƙan iyayenmu da ƴan uwanmu da kakanninmu da malamanmu, ka haskaka kabarinsu. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.